Wai kai ta cin gurasa baka san an ce wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Da Allah matafi ne ni, kuma ina kan hanya sai mota ta samu matsala a nan. Shi ne ce ban sani ba ko kuma a nan garin nan kuke nan kusa innan, da Allah dan taimaka min da Allah.
Kai da Allah full stop in ji bature. Baka da hankali, baka da tunani. An gaya ma mu mahaukata ne.
Kai ka san shi ne? Ka san waye?
Ina zuwa. Su su'ali kai ka san shi?
Ban san shi ba.
Su'ali kai ka san shi?
Amma ban san shi ba, amma ya taimako yake nema a kai baka kai wai me saka kike da matsala ne?
Abokina, abokina.
Kaga malam, rufe motar nan, ni zan taimaka maka.
Kai Malam, da Allah malam bai san ka ba.
Nagode malam.
Malam yelo ja bai san ka ba yelo.
Ko kore ne.
Kai dan yelo kuma san ka ba fa.
Nar
Abokina, ina gaya ma wani abu.
Wallahi sai na Wallahi sai na taimaka
Ka saurare ni ka ji abokina. Abokina ka saurare ni ka ji in gaya ma gaskiya. Abokina zaka kawo abin da za mu sa. Malam wallahi bai san ka ba.
Haka.
Bai san ka ba.
Kaga akwai kayan zaka ɗauka ne a cikin motar?
Ka kiyaye dan adam.
Je ka ɗauki kayan. Je ka ɗauki kayan.
Malam babanka. Babanka na ce. Kai
an raina hankali mana. A taimaka mu, taimako bai ce ba. Taimako ya ce kai baka da
kai ha kai. Eh ha kai mun eh saboda wani eh saboda
na ka je muka eh kaga mu je nama
saboda yare ni kai haka saboda yare ni ka ci mutunci saboda farar fata ko to ka je duk abin da ya same ka wallahi ba ruwana.
an maka
Kuma za ka gane kuskuren ka, za ka gane cewa ni ba komai ba ne a idanka. Daga ganin mutum yanzu rayuwa akwai yadda ne. Daga ganin mutum rana siddan yau rayuwa da ta zama rayuwa, dan adam tare yake bai cika goma ba. To wallahi ba ni ba kai.
Ya jama'a ku daina hushi da zuwan bako. Bako ɗan tafiya bako ko da ya kwana gida zaya.
Bako, kada ka ji nauyin tambayar da fada za ta yi maka.
Haka yake.
Bako, fada tana son ta sani kai mutumin ina ne, kuma daga ina kake, sannan kuma ina za ka ci.
Gaskiya ne malam. Wato ranka daɗe, ni mutumin Kano ne.
Na'am.
Kuma daga nan ba wannan tafiya da nake ba iya nan zan tsaya ba, har gabas ɗin nan zan dangana. Wato yanayi na abin hawa na zamaninmu na yanzu, ka san ƙarfen nasara. Ina kan hanya ta towa mota ta bani matsala. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ko zan samu inda zan ɗan raba in kwana zuwa gobe in ci gaba da tafiyata. Sai Allah ya sa kuma naga wannan gari ne a farko, kuma shine mafi kusa da ni. Ina kuma shigowa daga gefen gari Allah ya haɗa da bawan Allah nan. Ka ji abin da yake tafa da ni.
To, Asabe, kai ne kaga ka amince da ka sauƙi wannan bakon a cikin gidanka?
Eh.
To shikenan, tunda ka amince dan Asabe, wannan ba komai ba ne. To fada ta amince.
Alhamdulillah.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa. Bako yana shigowa gari ne da arzikinsa, sannan ya fita da gafarar mutanen wannan garin. Saboda haka fada ta auna ta ga a ɗan Asabe ta amince maka.
Alhamdulillah. Godiya mu. Mu je ku?
Yalla bai, na ɗauka bature.
Baka fata ne. To tashi lafiya.
To lafiya da Asabe. Allah ya albarka.
Wato shi sa a har kullum
Eh na'am.
Nake yaba da hankalin yaron.